Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan makarantar sakandaren gwamnati da ke Iloke Bunu a ƙaramar hukumar Kabba Bunu ta jihar Kogi, inda suka kashe mutane uku, ciki ko har da mataimakin shugaban makaranta Malam Gwani Anifuwase, tare kuma da sace ɗalibai da dama. A cewar wasu mazauna yankin, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:45 na safiyar ranar Laraba. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun fi mai da hankali ne kan ɗaliban da ke rubuta jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka, wato WAEC. Wata majiyar ta bayyana cewa babban wurin da maharan suka kai hari shine makarantar UBE ta Iloke Bunu, inda ɗalibai daga al'ummomi uku ke rubuta jarabawar ta WAEC a lokacin da aka kai harin. Majiyar ta ƙara da cewa an kashe mataimakin shugaban makarantar Government Secondary School da ke Araha Bunu, Malam Gani Anifose, tare da wasu mutum biyu. Haka kuma an sace ɗalibai uku da wasu mazauna yankin da dama. Shugaban ƙaramar hukumar Kabba Bunu, Barista Dare Michael, ya yi Allah wadai da harin, yana mai bayyana shi a matsayin abin takaici da kuma rashin tausayi, har ma da abin da ba za a taɓa mancewa da shi ba. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi ta tabbatar da faruwar wannan harin cikin wata sanarwa, inda ta ce mutane uku sun rasa rayukansu, waɗanda suka hada da Malam Ganiyu Anifose, mataimakin shugaban makarantar ta UBA da kuma firamare da ke Iloke, sai kuma Malam Sunday Jacob Alhassan mai shekaru 70 da kuma Sunday Ayele mai shekaru 6. Bayan samun rahoton, jami'in da ke kula da ofishin 'yan sanda na Kaba ya gaggauta tattara jami'an tsaro tare kuma da haɗin gwiwar rundunar tsaro ta Mopol da sauran ƙwararrun jami'an tsaro. Haka kuma an samar da sojoji da kuma jami'an sintiri a yankin waɗanda suka shiga aiki tare. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ASP Saliu Oyeza ya fitar ya ce jami'an tsaron haɗin gwiwa sun yi artabu da maharan, lamarin da ya tilasta musu tserewa zuwa cikin dajin da ke kusa da yankin. Sai dai rundunar 'yan sanda ta ce binciken farko bai tabbatar da cewa an yi garkuwa da ɗalibai da yawa ba, kamar yadda wasu rahotanni ke kirari. A halin yanzu dai jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da sojoji da jami'an sintiri na ci gaba da gudanar da samame domin kamo maharan da suka tsere, tare kuma da sake hana aukuwar wata barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Sahura Usman, FVM Hausa International.